Wato wannan shine kura ma ta san gidan mai babban sanda. Benjamin Netanyahu fa a yanzu abokin mutuwa yake nema, amma sai dai kash, ba zai taɓa kuskuren ko kuma kai manya-manyan har-hare a jamhuriyar musulunci ba, saboda ya san idan jamhuriyar musulunci ta juyo shi, za ta yi musu dukan kawuka ne, za ta yi musu dukan shafe ƙasar mamaya ne baki ɗaya. Amma da yake suna da hankali, yana da hankali, sai ya ci gaba da kai hare-hare a ina? Ya ci gaba da kai hare-hare a Siriya. Wajen mi? Wajen dawo kansa yaƙi. Kun san me yasa Benjamin Netanyahu a cikin 'yan kwanakin nan ya matsanta kai hare-hare a Lebanon, sannan kuma ya matsanta kai hare-hare a Gaza, sannan wannan karan har ma ya tsallaka ya tafi Siriya? To ba akan komai bane, akan dai siyasarsa ce. An yi zaɓe wato na farko, an tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu ba zai ci zaɓe ba. Saboda mi? Saboda 'yan ƙasar sun gaji da shi, sannan kuma kullum a ciki shi kanshi ya san ba za a zaɓe shi ba. Saboda mi? Saboda irin rashin nasara da ya sa ƙasar da kuma asara da kuma tsanar da ya jawo 'yan ƙasarsa gabaki ɗaya. To Benjamin Netanyahu a duk lokacin da zaɓe ya kusa, yana amfani da ƙasar America ne ko kuma makirci ko kuma ƙulla wani sharri yanda yaƙi zai dawo gadan-gadan, yanda za a dakatar da mi, za a dakatar da maganar zaɓen sa a cikin ƙasa. Saboda mi? Saboda ƙasar tana cikin masifa kala daban-daban. Benjamin Netanyahu ya yi irin wannan amfanin ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, ya fi so a ƙirga. To wannan karon kuma fa an riga an gano shi. Ƙasashen da yake zuwa ya ziga, musamman ƙasar America, ta biye shi so ɗaya bata ci nasara ba, ta biye shi so biyu bata ci nasara ba, ta biye shi so uku nan ma bata ci nasara ba. Kai asali ma yanzu Benjamin Netanyahu babu abin da zai kalli Trump da cewa a kai a tsokano faɗa ko kuma a kai faɗa, saboda duk faɗan da ya jefa ƙasar America babu nasara a ciki, sai dai faɗuwa da kuma karyewar darajar su da kuma faɗuwar su a doron duniya. To a yanzu shi da kansa yana so ya nemo wa kansa mafita wajen tsokalo yaƙi ba tare da ƙasar America ta shiga ba. Ta yaya? Saboda mi? Saboda siyasarsa da kuma zaɓensa. A cikin 'yan kwanakin nan ya kai harare cikin Siriya, wato ya ragargaza Siriya sosai. Wajen mi? Wajen ƙara wata tada tarzoma, musamman ma yana so ya jawo ƙasar Turkiya su fara sa'in sa, da a nan za a iya cewa abokanan cin mushe ne. Idan ka zo kudancin Labanan, nan ma yana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ba kakkautawa. Asali har 'yan Gaza ma ya dawo musu da mugayen hare-hare, hare-hare irin na da, irin na baya, wanda hare-hare yake yi ba kakkautawa. Sai wajen mi? Wajen dai yanda za a iya taso ya motso ko kuma ce ya jawo ƙasa da yaƙi, a ci gaba da yaƙi wajen kare kujerarsa, saboda ya tabbatar da cewa idan fa ya faɗi fa, ba ma wai idan ya faɗi fa, to an tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu yana cikin masifa, dan 'yan ƙasarsa ma sun hukunta sa, 'yan ƙasarsa, banda ma 'yan ƙasashen duniya wanda za su zo su neme sa. To dai a yanzu haka yana ƙoƙarin ya jawo kansa masifa, ko kuma ce ya jawo yaƙi ta ko ta ina, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin haɗa faɗan, kuma faɗan yana gudun sa. Idan muka dawo ƙasashen Larabawa, ƙasar mamaya ta kai mugayen hare-hare a Basaja, ko kuma ce da ta kai mugayen hare-hare a ƙasar Dubai, wanda ta fito ta tabbata, wanda Dubai ta yi tsammani ko kuma ce ta yi amfani da wata hikima ta kai hare-hare kuma ta ɗaura jamhuriyar musulunci, wanda har ƙasar Dubai ta ɗauki wani matakin cewa za ta janye kasuwanci ko kuma ta janye duk wata alaƙa, wanda daman ba wata alaƙa ce ta ku zo mu gani ba. Nan take jamhuriyar musulunci ta fito ta ce, ku je ku nemi wanda suka kawo muku hari, ba mu kawo muku hari ba. To da bincike yi bincike, an tabbatar da cewa ƙasar mamaya ce ta kai wannan har-haren. Wajen mi? Wajen ƙara dagula Middle East baki ɗaya domin biyan buƙatar su. To dai a yanzu duk wata hanya da Benjamin Netanyahu zai fito da ita wajen haddasa fitina ta riga ta ƙare mai, sai dai shi ɗaya. Amma kuma kun san me yake bani mamaki? Har yanzu fa wannan ƙasashen da yake tsokana, ya tsokani Turkiya, ya tsokani, ya kai hari a Syria, ya koma Lebanon, ya koma Gaza, ya kai ƙasashen Larabawa, har yanzu fa da yake yana da hankali, ya san da cewa bai yana da hankali, har yanzu fa garajensa da kuma kokarinsa fa bai kai ya taɓo jamhuriyar musulunci ba. Saboda idan ya kai hari jamhuriyar musulunci fa, ya tabbatar da cewa ba wai irin yaƙi za a yi na ku zo mu gani ba ko kuma ku jefa in jeho ba. Ya tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta shafe ƙasar ne, wataƙila ma sai an nemi wasu abubuwa na ƙasar wanda zai iya ja masa, zai iya sa kansa cikin masifa, yaƙin da bai yanke ba. Shine yake ta ƙoƙarin tsokalin tsokala. Shi yasa na ce muku kura ma ta san mai gidan mai babban sanda. Idan har da gaske yaƙin yake so ya jawo kansa, to ya ɗauki jiragensa ko kuma ya kai hare-hare ƙasar a jamhuriyar musulunci mana, inda zai gane kuransa. To.